رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 17 ga watan tara, wato Ramadan, shekara ta 1420 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 11 cikin wannan sura mai albarka, suratu Saba. Fadin Allah ta'ala: a ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 12. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wali Sulaiman riha, Annabi Sulaiman mun hore masa iska. Wannan iska da ita yake kaiwa ya komo cikin tafiye-tafiyensa daga ƙasar da yake zaune zuwa waɗansu ƙasashe. Guduwuha shaharun wa rawahuha shahar. Guduwuha, tafiyar da take da safe, shaharun, tsawon tafiyar wata ɗaya take yi inda a wani abin tafiya ɗin ne daban. Wa rawahuha, tafiyar ta yamma kuma shaharun, wato tsawon tafiyar wata ɗaya ne. Abin nufi, tafiyar da wannan iska take da shi ta yi ne ɗaya tafiya ce ta wata biyu. Wa asalna lahu ainal qitr, mun hore masa idaniya da take bubbugar da alqitr, wato ainihin dalma, abin da idan ya tashi yin kira zai samu narkakken ruwa wanda zai hada ƙarfe da ƙarfe, idan sun bushe su haɗe da juna kenan. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, mun hore masa wani adadi na aljanu irin wanda suke aiki gabansa bi izinin rabbihi, da izinin Ubangiji, ya sa su irin aikin da ya ga dama kuma tilas su yi. Allah ce wa man yazgh minhum an amrina, cikin su dukkan wanda ya kauce wa umarninmu, nuzikuhu min azabis sa'ir, za mu ɗanɗana masa azabar wuta, azaba ta sa'ir.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Su waɗannan aljanu ya amaluna lahu ma ya sha'u, suna aikata masa duk abin da yake so su yi, min mahariba, na gine-gine. Maharib jam'i na mihrab. Idan an ce mihrab, waɗansu na fassara shi da masallaci kaɗai, amma a ka'idar larabcin kalmar mihrab tana gaskatuwa akan masallaci, tana gaskatuwa akan koda ɗaki aka gina. Da haka suna gina masa duk abin da yake buƙata, min mahariba, na ɗakuna, sawa'un ɗakunan ibada ko ɗakunan hutawa. Wata masila, kuma suna masa timsal, shine mutum mutumi, mutum mutumi na zaki ko na doki ko na rago ko na menene yake buƙata dai su yi. In na sassakawa ne su sassaka, inda dutse za a yi, inda katako za a yi, in na zane ne kuma duk za su iya. Domin timsal yana iya gaskatuwa akan mutumi da aka yi shi da katako ko da dutse, yana iya gaskatuwa akan abin da zana shi aka yi. To kawai abin da zai kawo shine mun sani cikin shari'ar mu an haramta yin zane in fa ba wata larura ta kama ba. An haramta yin hoto na mutum mutumi da ke ɗauke da hoton ɗan adam ko dukkan wani abu mai rai. Ka yi hoton doki, wato ka yi shi da katako ko ka yi shi da dutse, duk haramun ne, bai halatta ba. Kuma garin musulmi ma bai kamata a ga wannan ba. Kun ga katon round about ɗin da zaka shigo Maiduguri, za ga wani mutum akan doki, ai kamata ya a rushe shi. Da wani round about ko mai kifi ko, ya kamata ya a rushe shi. Ba ta dace ba a garin musulunci a ga wannan. Amma kaga round about mai allo da bismillah, wannan yayi. Inda za a yi hoton alkalami da korami duk ya halatta, babu laifi. Wannan ramzi ne, don ba abu ne mai rai ba, ko ba haka ba? To saboda haka mu a shari'ar mu an hana wannan. To me yasa Annabi Sulaiman yasa aljanu suke masa wannan? Shine waɗansu malamai ke cewa shi a shari'arsa ba haramun ba ne yin wannan.
Da haka dan aljanu sun yi masa babu laifi. Dama annabawa sun yi tarayya ne cikin abin da ya shafi aqida da tauhidi, amma cikin abin da ya shafi ayyuka da ibadoji akan samu bambanci daga wannan annabi zuwa ga wancan. Shi yasa Allah ke cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen ku mun sanya masa tsarin shari'a da tsarin ibada ko tsarin gudanar da rayuwarsa daga wancan annabi zuwa wancan. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifan, kuma suna yi masa jifan. Jifan jam'i ne na kalmar jufna ko jafna. Jafna shine akwashi. Suna yi masa akwashi kala kala. Kal jawabi, akusan fa manya manya, kal jawabi kaman tafki na ruwa, ko kamar ka ce kamar kwami na ruwa. An san kwami ko? Abinda ake sassaka da itace ana zuba ruwa a ciki dan wato ainihin shanu su sha ko abin nan, za ga babba. To haka za ga akusa manya manya ana yin su na gwaninta. Kako aljani zai abu ai abin zai kayatar matuƙa. Wa qudurir rasiyat, wa qudurin da tukwane rasiyatin wanda suke kafaffu akan kasa, ba sa bukatan wato murhun da za a dora akan su. Tukunya ce tafi da gidanki, tana da kafarta, tana da kafafunta guda uku, kawai a kafa take. A nan za a zo a same ta a dafa, a ɗebe abin da za a ɗebe, a sake zuwa a same ta, ba sai an yi wanke an kife ta ba. Dan manya manya ne. Shi yasa ma cikin waɗansu littattafan za ga suna siffanta cewa tukunyar wai wata tana da tsawo, wata ma sai an sa tsani kafin a leƙa me ke ciki. To duk dai wannan dai kasaitar mulki ne, ba wani abu ba. Dan in ka ji an ce an yi babbar tukunya, to lalle abin da za a dafa yana da yawa. In abin da aka dafa yana da yawa, to lalle waɗanda za su ci su ma adadin su yana da yawa. Duk wanda ya wannan kuma to lalle akwai karamci tare da shi. An fahimta ko? Dan marowaci babu yadda za a yi babbar tukunya, yar karama zai daga shi sai matarsa sai ɗansa ɗaya, ko ba haka ba? Amma duk mai karamci za a ga babbar tukunya a gidansa dan ya dafa ko makwabta masu samu. To wannan shine kasaitar mulki na Annabi Sulaiman alaihi salam. Sai Allah ce i'malu ala Dawud shukra. Ya kai Annabi Dawud, ya ku zurriyar gidan Annabi Dawud, ku aikata godiya tsakaninku da Ubangiji bisa ga wannan baiwa da ya muku. Idan an ce alu fulan, iyalan gidan wani a larabci, shi mai gidan yana shiga da sauran dukkan dangin gidan. Da haka idan an ce ala Dawud, kira ne zuwa ga Annabi Dawud da zurriyar gidansa har Sulaiman da sauran kowa da kowa kenan. Ku yi godiya ga Allah bisa ga wannan baiwa da Allah ya yi muku. Wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda ake samu suna yin godiya, in ji Allah ta'ala. To ka duba wannan kasaitar mulki. In ba manta ba cikin suratul anbiya ma an faɗa wannan iska, wa li Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Wato iska wadda take ɗaukar shi daga Yaman ta kai shi Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis a ɗauke shi a kai shi Yaman cikin lokacin da yake buƙata. A can wani ya ce asifatan tajri bi amrihi. Cikin suratul Sad ya ce fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Rukha tana tafiya a hankali, asifa tana tafiya da gaggawa. To me yasa aka siffanta ta cewa tana sauri kuma tana tafiya a hankali, tare da cewa waɗannan ma'anoni ne guda biyu kishiyoyin juna? Sai malamai suka ce tana tafiya da gudu idan yana buƙata, a hankali idan yana buƙata, daidai da yake so, daidai speed din da yake buƙata haka za ta gudu kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai lokacin da za ta tashi a guje ne za ta tashi. Jirgi idan zai tashi ya speed din yake, ba yana karuwa da yawa ba saboda kima, amma in za ta sauka fa a hankali, shine rukha'an haythu asab. Washayatin kullu banna'in wa ghawwas, ga aljanunan cikin su akwai injiniyoyi magina, wa ghawwas akwai masu yin iyo su yi nutso cikin ruwa su fito da ma'adanai da gwalagwalai dan ya zama makamashi na tattalin arziki. Wa akharina muqarranina fil asfad, waɗansu aljanun kuma sun yi laifi an ɗaure su an sa musu mari. Kaji kasaitar mulki, waye sai ɗaure aljan in ba Annabi Sulaimanu ba? Babu. Allah ce hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Baiwa ce wannan, kyauta muka baka, in ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ka hana, sai me? Ko kai kyauta ko kai rowa, duk an halatta maka. Annabi Sulaiman kenan. Famnun aw amsik bi ghairi hisab. To wannan kasaitar mulki, ka duba irin wannan mulki, ba wanda ko a mafarkinsa zai samu mulki irin wannan. Ka samu shugabancin kasa, ka samu minista, kwamishina, gwamnan jiha, chairman na local government, oh hop, ba dai kashi ɗaya cikin dubu na Annabi Sulaimanu ba. Kuma domin a nuna ba mulkin da zai dawwama, mai aya ta biyu za ta biyu, mai ayar da ke gaba wani sako take ɗauke da shi.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ce falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da hukuncin mutuwa kansa cewa kwanansa sun kare, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna wa su aljanu mutuwar shi Annabi Sulaiman illa dabbatul ardi, sai dabbar ƙasa, wato ita ce gara, ta akulu min sa'ata, wadda ta zo ta cinye sandarsa da yake dogara da ita. Wato akwai ruwayoyi daga waɗansu salaf, Ibn Kasir ya kawo ta da waɗansu malamai, waɗansu malaman hadisi sun inganta wannan riwaya din, cewa abin da ya faru, Annabi Sulaiman alaihi salam wata itaciya ta tsiro a gidansa, ya tambaye ta ke wace irin itaciya ce? Ta ce ai ni ce itaciyar kaza. Me amfanin ki? Ta faɗa masa amfanin. Sai ce ya Ubangiji, ina roƙonka ka ɓoye mutuwata ga aljanu kar su san na mutu, dan sauran 'yan adam su samu tabbas ɗin cewa ba wanda ya san gaibu sai kai. Cikin ikon Allah sai aka umarce shi sai ya karyi wannan itaciyar da ta fito gidansa, sai ya yi sanda da ita. To ita ce idan aljanu na aiki a gona ko suna aikin gini ko suna masana'anta ko ana titi babba cikin gari, Annabi Sulaiman sai zo ya dogara yana kallon su. Dan shugaba in ya sa aiki ba ofis yake zo na bai sha AC, sai ya fito ya ga me ke faruwa. Haka Annabi Sulaiman yake, yana dogara da sanda. Kaga a rana aiki kenan, ba ma wanda ya riƙe masa sandar, shi yake dogara da ita. Dan duk wanda ya taso ga Annabi Sulaiman sai a ce ai yana nan, yana nan, sai aiki, ai na ta himmatuwa. A taso a gan shi kamar za a huta, ba hutu, ana ta yi. To sai Ubangiji ta'ala ya kaddara masa mutuwa a wannan yanayi, sai ya turo gara. An riga an ɗauke ran Annabi Sulaiman, ya riga ya mutu. Aljanu ba su sani ba, ballantana 'yan adam. Amma da sun waiwayo sun gan shi yana dogara jikin sanda, sai su ɗauka da ransa, shi ko ya riga ya mutu. Ba su farga ba, ba su gane ba, har sai lokacin da gara ta zo ta cinye wannan sandar. Sai sanda ta faɗi, ta zame kenan, sai ya bingire ya faɗi. Shine Allah ke cewa falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartar da mutuwa a kansa, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shiryar da su zuwa ga sanin ya mutu din, illa dabbatul ardi, sai gara, ta'kulu min sa'ata, wadda ta zo tana cin sandarsa. Al min sa'a ita ce al'asa. Falamma kharra, lokacin da ya faɗi, tabayyanatul jinnu, sai aljanu suka gane cewa ashe ya riga ya mutu kenan. Sai suka zo suna cewa allau kanu ya'lamun al-ghaib, inda a ce sun kasance sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaba maulakanciya ba, da tuntuni kowa ya ajiye, ya je ya huta inuwa, ya ajiye kayan aiki, amma ba su san ya mutu ba sai suke ta aiki. Sai wannan ke nuna babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah ta'ala shi kadai. Kuma sai wannan ke nuna duk dai ƙarshen mulki, duk inda mulki ya bunkasa, to kuma ƙarshe za a zo a neme shi ne kuma a rasa. Shi yasa idan Allah ya baka mulki, godiya da zaka yi wa Allah bisa ga mulkin nan, sai ka yi adalci, ka saman wa mutane rayuwa mai kyau, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar ilimi, ka samar da tsari mai kyau ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar addini, ta kowace irin ɓangare. Ka dasa wani abin da koda bayan shekaru 100 za a rinka tuna ka. To wannan shine ribar mulki. Duk wanda ya samu wannan ya samu ribar mulki. Amma duk wanda ya samu mulki, yan maula, yan kanzangi, yan baranda, yan sai kai, in ba kai ba sai kaza, suka zo suka zagaye shi, suka daidaye shi, yayi kyauta a zuga shi, to wannan duk wanda suka zagaye shi ba fa masu kaunarsa ba ne ba. Wanda za su zo su tsoratar da shi Ubangiji, su ce ga abin da ya kamata kai, ga abin da bai kamata kai ba, to wannan su ne ya kamata ya ja su a jika, su ne ko mutane na gari. Allah ganar da masu mulkin mu. Sai Allah ce
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, hakika ya kasance fi saba'in a garin Saba, fi maskanihim a matsugunin su, wurin zaman su, ayatun, akwai aya babba, akwai wa'azi cikin labarin mutanen garin Saba. Jannatani an yaminin wa shimal, Suna da manyan gonaki ne guda biyu, an yaminin daman garin, wa shimal da hagu da gari. In zaka shiga gari zaka ishe wani lambu na kayan abinci ne iri-iri, ba dangin kayan abincin da babu. In ka wuce kuma ka fita daga gari kuma wani lambun daban, shi wannan cike yake da kayan marmari, kala-kalan kayan marmari, babu wanda babu. Ubangiji ta'ala ya turo musu ruwa, ruwa na gudana, su ja su kai shi inda suke so. Jannata ne an yaminin wa shimal. Ubangiji ya ce da su kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, da ruwan da abin da ruwan ya tsirar duk arziki ne na Ubangiji, ku ci, washkuru lahu, amma kuma ku yi godiya gare shi. Ashe idan Allah baka sai kai godiya kenan. Ita kuma godiya rukunanta guda uku ne, ashkuru rukunansa guda uku ne. Farko shine jin abun a zuci cewa ba dabara ta bace ba, Allah ne ya bani. I'tiraf kenan bil janan. Mutum ya ji abin a zuci cewa baiwa ce daga Allah. Dan haka zuciyarsa na mayar da duk abin da ya samu na ribar kasuwanci ko na mulki ko na menene zuwa ga Allah, ko na amfanin gona zuwa ga Allah. Na biyu, ya furta haka da harshensa, alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Ubangiji, kai mun gode Allah bisa ga riban da ya ba mu yau, kai mun gode Allah bana an samu damuna mai albarka, kai mun mutum ya gode wa Allah da baka. Na uku, sai ya amfani da wannan damar wajen bin Allah. Idan kuɗi ne, ya fitar da haƙƙin Allah a ciki, ya tallafa wa iyalinsa, ya tallafa wa ƴan uwansa, ya tallafa wa musulunci. Idan mulki ne, ya yi amfani da shi wajen ci gaban musulunci. Ko ma menene dai, in ma ilimi ne, wallafa, wa'azi, karantarwa, kiran mutane, gwargwadon iyakacin ƙarfinka, gwargwadon taka ta bani adam sai ka yi. To wannan in kayi wannan ka cika rukunan godiya kenan. Duk abin da Allah ya baka, a samu jin abin a zuci cewa kana jin eh lalle Allah ne ya bani, ba dabara ta bace ba, a ganin dama ne da taufiki daga mankatar ɗinsa. Na biyu, ka furta da baka, sannan kuma ka yi amfani da abin wajen bin Allah ta'ala sau da kafa. Allah ce washkuru lahu, ku gode masa. Baldatun tayyiba, gari ne daddada, wa rabbun ghafur, ga kuma Ubangiji mai gafara. Ai ni'ima ta riga ta cika. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Malaman balaga suka ce inda za a samu wanda yafi kowa iya magana a duniya yayi maganar da daidai take da wannan ta wajen zubin kalmomi kasi yawa, kuma ta samu gamsasshiyar ma'ana irin wannan, ba wanda zai iya, dole sai Qur'ani. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Duk labarin da ake so an kare a nan. Ga daddaɗan gari, ga Ubangiji mai gafara, yo me kuma ake nema? To me ya saura su kuma me suka yi?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ce fa'aradu, sai suka kawar da kai daga umarnin Allah, suka yi girman kai, suka yi kafafa a ban kasa, ba su bautata ma Allah yadda ya kamata ba. Farsalna alaihim sailal arim, sai muka aiko musu da sailal arim, koraman nan ta dam din da ya riƙe ruwan. Doma al'arim jam'i ne na arima. Idan an ce arima shine dukan wata madatsar ruwa kamar dam kenan, wanda ake tare ruwa dan kar ya tafi lokacin buƙata ɗiba. To dama akwai wani katon dam da shine madatsar ruwa, da shi suka tsare ruwan da suke amfani da shi a wannan gonaki nasu, da shi kuma suke amfani da shi a cikin gida su sha, su shayar da dabbobinsu. Kaga wannan dam din ashe shine kashin bayan rayuwarsu kenan, wanda inda shi akwai rayuwa, in babu shi kenan. Da suka kangare ma Allah, sai Allah ya turo ruwa da ƙarfi sai zo karya wannan dam din. Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka turo musu da koraman nan wadda ta karya musu arim dam din su ko madatsar ruwan su. Wannan shine abin da ya faru. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini zawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Wa baddalnahum, sai muka musanya musu bi jannatayhim, a madadin gonakin can guda biyu na ɗazu, sai muka musanya musu jannataini, waɗansu ƙananan gonakin guda biyu, zawatai ukulin, ma'abuta ɗan kayan ci kaɗan, khamtin kamar itacen khamt. Na Nemi ma'anarsa a Hausa na rasa, amma dai idan ka duba kamus suka ce shine darbun min al-araki lahu himlun yu'kal, wani nau'in abinci ne da yake fitowa ana ci. Wa aslin, wato goriba kenan, wa shay'in min sidrin qalil, da kuma bagaruwa ita ma yar kaɗan, ko magariya yar kaɗan. Waɗansu suka fassara sidir bagaruwa, waɗansu suka ce magariya ita ce sidir, don duba da Sidratul abin nan kenan, inda Sidratul Muntaha kenan, magariya tukewa kenan. An fahimta ko? Ma'ana sai wancan gonakin gaba ɗaya sai ruwa ya zo ya tafiyar da su. Da ya tafiyar da su, ɗan ruwan da ya rage a kwazazzabo shine sai Allah ya fito musu da waɗansu gonakin guda biyu da goruba a ciki da magariya. Kuma ita kanta magariyar min sidrin qalil wa shay'in min sidrin qalil, wani ɗan kaɗan dai daga cikin magariya dai, irin dai a sa a baka ya fi arataya, in ji Bahaushe kenan. Ɗan abin da ya rage musu kenan. Sai Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, hakan shine muka musu sakamako da shi sanadiyan kafircin su. Wa hal nujazi illa al-kafur, shin muna irin wannan sakamakon in ba ga wanda ya kafirce ba? Ai duk wanda ya kafirce shine muke ɗanɗana wa irin wannan hukumar. Wani irin kafirci? Ko dai kafirci na Allah, mutum ya kafirce ma Ubangiji, bai bautata masa ba, bai yarda da shi, bai kaza ba, ko kafirci na ni'ima, Allah ya baka ni'imar kuma ka ki gode masa. Wannan kuma na iya faruwa har a koyaushe, a kowane gari. Ka duba arzikin da muke da shi da, ai ba daidai yake da na yanzu ba. Ubangiji ta'ala ya tafiyar da shi. Ƙasar da ake noman auduga, ƙasar da ake noman gyada, ƙasar da ake noma duk abin da ake so, yanzu sai ka rasa me yasa ƙasar fa ita ce ko mutanen su ne karuwa suka yi, amma me yasa in an shuka gyada ba ta yi? Me yasa ba a samun auduga irin ta da? Ai tun kafin Najeriya ta samu fetur, ta yi mafarkin ma za ta samu gas, tuni shekaru 50 da auduga da gyada aka riƙe Najeriya tun lokacin Turawa mulkin mallaka. Yau ina auduga, yau ina gyada. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ubangiji ta'ala yana ɗanɗana wa mutane sakamakon kafircewar ni'ima, sai Ubangiji ta'ala ya ɗanɗana musu azaba. Inda suna cikin zaman lafiya, sai ya kawo musu tsoro da zaman ɗarɗar. Daga nan za ka yi tafiya zuwa gari kaza kilomita 100, kana jin tsoron me zai faru a hanya. Wanda ko da sai bayan lisha'i direba zai tuka mota daga Maiduguri zuwa Kano, ko daga Kano zuwa Maiduguri, ko daga Kano zuwa Sokoto cikin kwanciyar rai, in barci ya kama shi ya tsaya shi da fasinja a hanyar su yi bacci. Yanzu fa Allah ya canja abin gaba ɗaya sakamakon kafirce ma ni'imar Ubangiji, sakamakon rashin bin umarnin Allah. To duk lokacin da bijire ma Allah yayi yawa, to haka ba a jin daɗin ni'ima, ko da akwai ta sai Allah ya bice ta a neme ta a rasa. Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Sai ce mi?
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah ce wa ja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, sai muka sanya tazarar da ke tsakaninsu da alƙaryun da muka sanya musu albarka, sai muka sanya quran, an samu waɗansu alƙaryu a tsakiyarsu, zahiratan, waɗanda suke cikin sahara, wanda ba su da gine-gine, wato galibi tent suke yi, waɗanda ba su da itace ko kurmi ɗin nan da daji. Quran zahira, wato alƙaryu da suke zahiri a sarari. Abin nufi, tun da Saba tana ƙasar Yaman ne, idan ka taho daga ƙasar Yaman zaka je ƙasar Sham, sai ka wuce da ta Jaziratul Arabiyya, tsibirin Larabawa, inda Makka suke, inda Madina suke, ko ka ce wannan nahiya dai ta ƙasar Saudiya ta yau, wanda yake sahara ce. To Allah ke ba da labarin tazarar da ke tsakanin Yaman zuwa Baitul Maqdis ko zuwa ƙasar Sham, a tsakiyar wannan sai muka sa quran zahiratan, wata alƙarya da garurrukanta suke a sarari. An fahimta ko? Wa qaddarna fiha sayr, Ko ma kaddara musu zangon tafiya da ke tsakanin wannan ratan wuri na in sun tashi daga Yaman zuwa Baitul Maqdis. Kowane gari za su tsaya, sun san inda ya kamata su yi barcin rana, sun san inda ya kamata dare su kwanta. Wurin fili ne, sahara ne, ba namun daji, ballantana su samu tsoro a ciki. Duk Allah yana nuna irin ni'imar da ya musu a da. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr. Muka kaddara musu tsarin tafiya a cikin wannan ratan tafiya. Muka ce da su siro fi halayaliya wa ayyaman aminin, ku tafi ko cikin dare ko cikin yini, aminina, kuna amintattu, ba wanda zai tsare ku ya muku fashi da makami, ba wanda zai razana da ku, ba wanda zai firgitar da ku. Duk wannan cikon ni'imar da Allah ke nuna wa yayawa waɗancan mutane kenan. Amma duk da haka ba su yarda da wannan ni'ima ba. Faqalu, sai suka ce rabbana, ya ubangijin mu, ba'id baina asfarina, nesan ta zangon tafiyar da ke tsakanin mu mana. Ai wannan yayi kaɗan. Wai abin da yasa kar ka ɗauka cewa wai me yasa suke nema ne a nesan ta zangon tafiyar, wai suna son dan mawadata su sha bamban da talakawa. Dan idan tafiya ta yi nisa dole sai da raƙumi a da, dan mutum yana da jaki ko doki ba zai kai labari ba. Raƙumi ne zai iya tafiya cikin sahara har kwana 20 ba tare da ya buƙaci ruwan sha ba, amma doki ba zai iya jurewa wannan ba. Ya Allah, mai yadda tafiya ta zama nesa da yawa, da a ga waye zai iya kaiwa gaci, waye ba zai kai gaci ba. Allah ce wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunan su sakamakon kafircewa ni'imar Ubangiji. Dan idan Allah baka ni'ima sai kai godiya, ba girman kai za ka yi ba. Faja'alnahum ahadith, sai muka mayar da su labari irin wanda ake hira da shi a dandali. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, muka wato ainihin muka halakar da su matuƙar halakarwa, muka wato nike su matuƙar nikewa. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi masu jan hankali, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wani mai jimirin haƙuri wajen biyar Allah da kuma godiya ga Allah wajen yi masa bauta shi kadai.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه، حقيقة إبليس ya riga ya gaskata zatonsa tattare da su. Zaton da yi na cewa zai iya cin galaba a kansu ya halakar da su, wannan zato ya gaskata tun da gashi sun bi shi. Fattaba'uhu, sun yi da'a ga Iblis, illa fariqan minal mu'minin, sai kaɗan ne daga ciki ko wani yanki daga cikin mummunai, su ne Iblis baya da iko a kansu, ballantana su ansa kururuwarsa. Inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin. Haka Allah ce bayina zababbu, kai Iblis baka da iko a kansu na jansu zuwa ga ramin halaka, sai dai wanda suka bi ka cikin batattu kawai. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin, shi Iblis baya da wata hujja a kansu. Abinda ake nufi da sultan, hujja ko dalili da ya gabatar musu kan mugunyar hanyar da suka zaba, bai ba su dalili ko hujja ba. Ko kuma ma kana lahum alaihim min sultanin, ya zanto abinda ake nufi da sultan ƙarfi. Ai sai dan ba zuwa ya kama su da ƙarfi ya tursasa su ba cewa sai sun bubata. Abin da shaidan yake kawai kawatawa, zayyana lahum shaytanu a'malahum, tazyin ne aikin sa. Amma ba kawai mutum yake bai daura masa igiya ya ja shi inda ake kiɗa ya ce dole sai ka taka rawa, ko ya ja shi gidan sinima ce dole sai ka je ka kalla, ko ya ja shi gidan mata ce dole sai ka yi fasikanci. Duk wanda yawa Iblis wannan yayi wa Iblis ƙarya, kuma Iblis zai kare kansa gobe kiyama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin. Sai ba da ƙarfi ne amfani ba na ja ku zuwa ga barna, illa an da autukum, kira ne ne kururuwa, fastajabtum li, sai kuka an samu. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. A yau dai ni da ku duk mun zama kasassu, ni ba zan iya taimaka muku ba, kuma ba za ku iya taimaka mun ba. Da'ufa talib wal matlub kenan. Yace inni kafartu bima ashraktumuni min qabl wa inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Allah tsare mu.
Shine Allah ke cewa wa ma kana lahu alaihim min sultanin, Iblis ba ya da wata hujja da ya gabatar musu, ko ka ce Iblis ba da ƙarfi ya kama sai tankwara su ba bisa gaban aikin barna. Illa li na'lama, sai dai mun jarrabe su dan mu bayyanar da man yu'minu bil akhirati, wane ne ke yin imani da lahira imani na gaske, wannan ba zai ansa kururuwa shaidan ko kawatawa shaidan ga aikin barna ba. Mimman huwa minha fi shak, a gane shi daga wanda shi yana da shakka game da tashin kiyama, wannan shine zai ansa kururuwa shaidan ko ya ribaci abin da shaidan ya masa, wato ya zanto ya ansa kawatawar da ya masa kenan. Wa rabbuka ala kulli shay'in Hafiz, Ubangijinka mai bin diddigi ne kan komai, mai kiyaye kowane irin al'amari ne, ba abin da ke fakuwa gare shi. Sai ce
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Ubangiji ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, qul ka fada ka ce ud'u allazina za'amtum min dunillah, ku masu shirka ku kirawo waɗanda kuke riya cewa ababen bauta ne min dunillahi ba Allah ba. Ku kirawo waɗanda kuke ganin a iya kiran sunansu har su ansawa wani mutum bukatarsa wanda ba Allah ba. In ma kun kira su, la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati, ba sa iya mallakar gwargwadon nauyin ƙwayar komayya ko ƙwayar zarra fis samawati cikin sama, wala fil ardi ko cikin ƙasa. Ba sa iya mallakar sa istiqlalan, ya zanto nasu ne halan malak. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma cikin sama da ƙasa ba su da tarayya tare da Allah wajen mallakar wannan. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma cikin su daga cikin su ba wanda yake mataimaki ga Allah wajen mallakar sama ko ƙasa. Me ya rage? Sai ku ce wani na shiga wajen Allah. Mun yadda baya da mallakar wani abu a sama ko ƙasa shi kadai. Mun yadda ba kamfani suka yi da Allah ba wajen mallakar aljanna ko wani abu cikin sama ko ƙasa. Mun yadda ba shi ya taimakawa Allah ba, Allah ya samu, Allah shi kadai yayi. To amma abin da ya rage mana shine wane yana da shiga a wurin Allah, bari mu bi shi sai ya kai mu wurin Allah din. To wannan kuma shine sai Allah ya rushe shi a aya ta gaba, wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto ko beli baya amfani a wurin Allah illa liman azina lahu, sai ga wanda Allah ya yi masa izini din, ya ce je ka ceto wani. In ya je ya ceto wani kuma wannan sai in Allah ya yarda da shi, in bai yarda da shi ba sai ya kamo shi zai kai shi aljanna, sai a ce dakata wannan ban da shi. Ka ɗauko biyar a ce ɗaya ne ya cancanta, hudun dun mayar da su ba su cancanta ba. Manzon Allah da kansa cikin hadisin Bukhari da Muslim zai tattaro waɗansu mutane ya kai su sha daga tafkin Alkausara, ya tattaro su yana cewa al'ummata ne, al'ummata ne. Mala'iku su dakatar su ce banda waɗannan. Annabi na cewa al'ummata ne, aka ce baka san me suka yi ba bayan ka, ghayyaru ba'daka wa baddalu, bayan ka bar duniya sun musanya addini, sun kawo bidoyi da kage-kage sun cusa cikin addini. Sai manzon Allah ce haka aka yi, a ce haka, sai ce fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqa, a nesantar da su, a nesantar da su, a nesantar da su. To manzon Allah zai kamo waɗansu kina mayar da su. Wa amma duk da haka ko wani mutum zai sa mutane a babban rigarsa 70,000 ya je wuce kai su aljanna, ya sake tahowa 70,000, ko ina ma za a samu riga a rannan? Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada, kowa tsirara zai tashi fa. Farkon wanda za a tawa tufafi shine Annabi Ibrahim. Ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kun zo mana ɗaiɗai kamar yadda muka halicce ku farkon al'amari. Manzo Allah ce innakum mahsuruna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla kama bada'na awwal khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Haka za a tashi kowa ranar tashin kiyama, kafa ba takalmi, ko hankici babu a jikinsa, ko dress babu a jikinsa, daidai da shayi da wanzami ya maka ya koma yadda yake. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu, irin yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. Farkon wanda za a wa tufafi Annabi Ibrahim.
To wai a wannan ranar wai dan wani da babbar riga da ki mutane a cikin babbar rigarsa, yo duk babbar rigar da aljihun ta ya kai ma a ɗauki jinjiri ɗaya ai ya zama katon aljihu. To balantana mutum 70,000 manya ina za mutum zai sa su? Amma wai sai hankalin mutum kuma duk yadda da irin wannan tatsuniyar, ce eh ai waliyan Allah ne, ai auliya'u ne. In ka ce ba haka ba, ce kana gaba da waliyan Allah, eh wani baya son waliyan Allah kenan. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto baya amfani a wurin Allah illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya masa izini ya ce zo. Kuma Allah baya yarda da wanda za a ceta sai in mutum ya je da tauhidi. Su masu ceto ba za su ceto kowa ba sai wanda Allah ya yarda da shi, bi dalilin qaulihi ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceto kowa da kowa ba sai wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, suna kaffa kaffa su bayi masu ceto don tsoron Allah suke yi, sun san ni'ima ce ba su cewa cetowa ne, to ba yadda za su kamo wanda Allah bai ce kuma a ɗauko shi ba. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har ya zuwa lokacin da za a gusar da tsoro daga cikin zukatansu, qalu sai su ce ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa? Qalu sai sashin su ya ce alhaqqa, Ubangiji ya faɗi gaskiya, wa huwa al-aliyul kabir, Ubangiji shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabir kuma babba, wato wanda ke da cikakken iko. Wannan ƙarshen aya baka iya fahimtar sa sai ka koma hadisin cikin Bukhari, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayanin siffan zuwa wahayi. Yace idan Ubangiji ta'ala yayi nufin ya zartar da wani al'amari a sama, zai yi wahayi zuwa ga mala'iku. Abin da mala'iku suke fara ji na cewa umarnin Allah na tafe, alamar umarnin na tafe, wani irin ƙara za su ji kamar ana jan sarƙa akan falalan dutse. Ka ji wani cas cas na ana janta tana ƙara, abin da mala'iku za su ji kenan. Suna jin wannan sun san wahayin Allah ke zuwa, gaba ɗayansu sai su faɗi dan kaskantar da kai ga Ubangiji. Idan suka faɗi, farko wanda zai fara daga kai shine mala'ika Jibril. Allah ya yi masa wahayin abin da yake so, cewa to a yau wannan yinin kaza za ta faru, kaza za ta faru, kaza za ta faru, wani zai samu kaza, wani zai rasa kaza, wani zai ci riba, wani zai hasara, wani za a damfare shi, wani zai hadari. Haka Ubangiji zai kaddara komai da komai da ya kaddara a wannan yinin ya labarta mala'ika Jibril. Idan ya tashi sai mala'iku su tashi sauran, sai su ce ma za qala rabbukum, mai ubangijin ku ya faɗa? Haka za su tambaye mala'ika Jibril, tunda shine aminul wahyi. Qalu haka, ya ce Ubangiji ya faɗi gaskiya, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya labarta musu abin da Allah ya kaddara zai a wannan yinin. To sai mala'iku duka, mala'ikun sama ta bakwai sai su faɗa ta sama ta shida, na sama ta shida su faɗa ta biyar, na biyar na huɗu, na huɗu na uku, na uku na biyu, har zuwa ta sama ta ɗaya. Mala'ikun sama ta ɗaya sai su tattauna matsalar, eh yau Allah ya ba da labarin za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, dan gashi mala'ikun da suka isar mana da wannan wahayin. To a irin wannan tattaunawar sai su sauko sararin duniya har kan girgije wani lokaci suna yawo. Wajen tattaunawa da suke suna rabawa juna labari, ai za a yi kaza, yau wani zai mutu, wani kuma yau matarsa za ta haihu, wani kuma yau zai hadari, wani yau dan kabu kabu zai buge shi, wani yau za a yi kaza. Tattaunawar da mala'iku suke yi a tsakaninsu da juna, daidai wannan tattaunawar aljanu kuma a cikinsu akwai mustarqus sam'i, masu sato maganar mala'iku, ba a can cikin sama ba, a sararin saman duniya, lokacin da mala'iku ke kai kawo a sararin samaniya akan girgije. To shine Sufyan marwaicin hadisin ya ce wa mustariqus sam'i hakaza, ya ce su mustariqus sam'i masu sato wato labarin nan daga wajen mala'iku, ya ce haka suke. Sai ya nuni da tafin hannunsa, fa harrafaha wa baddada baina asabi'aha, baina asabi'iha, sai ya haka, wato haka mustariqus sam'i suke, wannan aljanne, wannan aljanne, wannan aljanne, wannan aljanne, wannan aljanne, wani kan wani, wani kan wani, na ƙarshe shi zai jiyo maganar, ya sato maganar, yana cin nasarar ya sato ya taho da ita. Wani lokacin idan ya je zai sato, dama akwai wato abin nan wato tauraro masu aman wuta da Allah ya tanadin su a sama, waɗanda ake jifan aljanu da shi, sai su zo su tarwatsa su, su karkashe na karkashewa.
Wata rana su samu, wata rana ba su samu ba. Shine kake ganin da daddare wani lokaci wata irin tauraruwa ta wuce kamar an jeho wani abu, walai ya wuce. Wai da Hausa ke cewa taurariya mai wucewa, wai ganin ki ba alkhairi ba. Wannan irin aman wuta da tauraru ke kenan dan jifan aljanu idan sun yi ƙoƙarin jin wani sirri a sama. Wannan hadisi na nan cikin Bukhari. Har yanzu suna zuwa, shine zance mafi inganci, dan annabi ya faɗi wannan hadisin bayan an masa wahayi. Amma labarin da za su iya yadawa shine na wanda Allah din ya sanar da mala'iku na mutuwar wani ko faruwar wani. Amma a lokacin annabi da aka turo da wahayi, saƙon sallah, saƙon azumi, zakka, aikin haji, labarin adawa, samudawa, ba su isa su ji ba tun daga lokacin da Allah ya faɗa sai an kawo wa annabi. Duk wanda ya ji daga bakin annabi zai fara ji. A wannan lokacin ko sun je za su sato ba za su iya ba. Suka ce wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Sai an riga mun yi ƙoƙarin mu hau sama yadda muka saba, sai muka samu an cika sama da wani irin tsaro, harasan tsaro shadidan mai tsanani, kamar wata ma'aikatar tsaro Ubangiji ya ajiye sama da tauraro da ke aman wuta. Shuhuba wato tauraro kenan waɗanda suke aman wuta, harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce da can muna da wuraren zama, har zama muke mu shakata, amma yanzu duk wanda ya yunkurin ya ce zai sato magana sama to zai jan abin nan ɗinsa. To yasa dukkan abin da ya shafi gaibu wanda annabi ake so ya ji, ba mala'iku aka yi nufin sanarwa ba, annabi ne aka turowa, to wannan sai a turo mala'ika Jibril, kuma gaban shi mala'iku, bayan sa mala'iku, har ya kawo wa annabi. Liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Ai kafin wannan ce illa man ittara min rasulun fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ana sa tsari gaba da shi da baya da shi. Wannan kan ba wani aljan da ya isa ya sata ji sai manzo Allah ya fara ji. Amma na faruwar duniya, saukar ruwan sama da meye, wannan aljanu na iya satowa wani lokaci, wani lokaci kuma su kasa. In sun sato kuma za su zo su baiwa bokaye labari, za su baiwa yan duba labari. Shi ke sa wani lokaci su faɗi gaskiya guda ɗaya. To shine Allah ke cewa hatta iza fuzzi'a an qulubihim, mala'iku za su faɗi ne a kwance warwar idan sun ji wahayin Allah, ba saboda jin tsoron Allah ba sa tashi hatta iza fuzzi'a an qulubihim, har sai an yaye tsoro ga barin zukatansu, sannan sai su tashi. Qalu, sai sashen su ya ce da sashi, ma za qala rabbukum, mai Ubangiji ya faɗa? Qalu al-haqqa, sai su ce ai Ubangiji ya faɗi gaskiya, su labarta ma juna. Wa huwa al-aliyul kabir, ai Ubangiji shine al-aliyu maɗaukaki, shine kuma al-kabir. Ina fata ko fahimci wannan. Dole sai an kulla alaka tsakanin ayar da wancan hadisin na cikin Bukhari kafin ma'anarta ta fito. To sai Allah ce mi.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Ubangiji ce kul, ka ce man yarzuqukum minas samawati wal ardi, wane ne ke arzuta ku daga sama ko daga cikin ƙasa? Kul, ka ce Allahu, Allah ne kaɗai mai arzutawa ko a sama ko a ƙasa. Dan abin da ya wuce a baya ya riga ya yanke hujja ga dukkan wani mai shirka. Duk wanda zaka roka, zaka roke shi ne dan tsammanin yana da akwai. To Allah ce la yamlikuna. Zaka ce to in ma ba mallakarsa ba ne shi kaɗai, kamfani suka hada da wani. To Allah ce malahum fihi ma min shirkin. Zaka ce to kuma kila ya taimaka wa wani ya samu, don haka yana da ta cewa a wurin wani, wa ma lahu minhum min zahir. Zaka ce to yana da shiga, sai ce to kuma wannan sai da izinin Allah. Allah ya toshe kowace irin kafa. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa wannan aya da ita ne aka toshe kowace irin kafa ta shirka, da ita ce aka yanke jijiyar itaciyar shirka gaba ɗaya, ya zanto ba ta da asali cikin kasa, malaha min qarar. Saboda menene? Duk abin da zaka roki wanda baya da shi ne, mallakar sama da kasa na Allah ne. Zaka roki wanda ba yi tarayya da ni ba, in abu naka ne kai kadai kana da ikon bayarwa, ko in kuna mallaka kai da wani, ko in ka taimakawa wani ya samu, ko kana da shiga wajen wani, to duk Allah ya kore wannan. Ceton ne ya ce shine kadai cewa ba mallakarsa ba ne, ya yarda shi wanda zaka roka din ba nashi ba ne, amma yana da shiga wajen Allah. To sai aka ce to wannan din ma ai ba zai je kai tsaye ba sai inda izini. To kaga yin arziki kake nema a duniya, shi wanda ka je wurinsa shi ma baya da sai da izini. Yo kai ma ba za ka nemi izinin ba, sami izinin mana hannunka.
To amma sai ka ɗauka cewa wai kai in ka roki Allah, Allah ba zai ansa ba, sai malamai su suka san abin da ake faɗa ma Allah. To ma'ana akwai wani yare wanda Allah ke ji baya jin sauran, sai malamai ne suka san wannan yaren, da haka suka ɓoye shi. Dan Allah akwai yaren da Allah baya ji a duniya? Abinda malami zai ce ma yana da wata addu'a a ɓoye, laƙani, asiri, duk wannan barazana ce wallahi tallahi. Me za a roƙa? Ba ka ce kana bukatan arziki ko wadata ba? Ya Allah wadata ni, ba shikenan ba? Sai Allah ya zaba abin da zai wadata ka da shi, ko ya baka kuɗi, ko ya baka amfanin gona ko kaza. Kar ka ce kuɗi ko kayan gona, ya Allah wadata mu, ya Allah ba mu arziki, ba ka faɗi kalan arzikin ba, sai Allah ya zaba ma mai dace da kai. Haka addu'o'in annabi suke sallallahu alaihi wasallam. As'aluka al-gina, haka ji annabi zai ce ina roƙonka wadata. Kaga wannan wadatan in ta zuci Allah ya ga tafi dacewa da kai, sai hana ka ko kwabo ya baka wadatar zuci. Ba shikenan ba, ba amma ka wadata ba. Sai dai kila kai a mahangarka ba wannan kake so ba, Allah ko tuni ya riga ya ansa maka subhanahu wa ta'ala. To sai ka roka, idan ka ce ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba na haihuwa, ya Ubangiji rufa min asiri, ya Allah ba ni nasara kan kaza, Allah baya jin wannan yaran? To me kuma na asiri a ciki? Ai ba wani abu asiri. Duk inda ka ji an ce asiri, to asihiru ne aka yi dabara aka ce asiri, tsafi. Asihiru ba tsafi kenan ba, to shine sai a ce asiri.
أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ce kul ka ce da su yajma'u bainana rabbuna, Ubangiji zai hada tsakaninmu, thumma yaftahu bainana, sannan yayi hukunci tsakaninmu bil haqqi da gaskiya, hukunci na adalci. Wa huwa al-fattahu al-alim, Allah shine al-fattahu mai hukunci, al-alim sannan kuma masani. Domin al-fathu yana zuwa da ma'anar hukunci a cikin Qur'ani, kamar da wancan yake cewa rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin, annabi Shu'aibu kenan cewa ya Ubangiji kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu. Al-fathu kamar daga al-fataha ne, bi ma'ana al-qada, hukunci. Qul ka ce da su aruni allazina alhaqtum bihi shuraka kalla, ko nuna mun waɗanda kuka riskar da su a matsayin kishiyoyi ga Allah, har kuke ganin ya cancanta a kira su, a roƙa a wajen su, a rantse da sunan su. Ko nuna mun su in gan su, in ga isa su ko cancanta su. Kalla, ko dai ba wanda ya sai zama kishiya ga Allah. Bal huwa Allahu al-aziz al-hakim, bal Allah shine al-aziz mabuwayi, sannan al-hakim kuma wanda yake mai hikima. Sannan Allah ce da manzansa wa ma arsalnaka, da dai ba mu turo ka ba illa ka fatan linnasi, sai dan zuwa mutane gaba ɗayan su, bashiran wa nazira, kana mai bushara kana ko mai gargaɗi, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, sai dai da yawan mutane fa ba su da masaniya game da haka. Kai ne annabin da aka taɓa turowa duniya gaba ɗayanta, amma in ba haka ba duk annabin da yake kafin ka ana masa iyaka da iyakacin mutanen da zai kira, amma kai duk duniya aka kira zuwa gare ka.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Wa yaquluna, kafirai suna faɗa wai dan nesanta tashin kiyama, suna cewa mata hazal wa'du, yaushe ne alkawalin da kake mana na mutuwa da tashin kiyama ne zai zo, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ku mu ne abin da kuke faɗa. Qul, kace da su lakum mi'adu yawmin, kuna da alkawalin wani yini, la tastakhiruna anhu sa'atan, ba za ku nemi jinkirin ko da sa'a ɗaya ba ga barin zuwa yinin, wala tastaqdimun, ba kuma za ku gaggauto zuwansa ba ko da sa'a ɗaya. Kayyadajjen lokaci ne da Allah ya sa. Sai ce me?
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta fa wai suka ce lan nu'mina bi hadha alquran, da dai mu ba za mu yi imani da wannan qur'ani ba, Wala billazi bayna yadai, haka kuma ba za mu yi imani da abin da yake kafin sa ba. Duk wani littafi da aka taba saukarwa, Zabura ta Annabi Dawud ko At-Taura ta Annabi Musa ko Linjila ta Annabi Isa, duk wani littafi da aka taba saukarwa kafin Qur'ani ma ba mu yarda da shi ba. Haka kafiran Makka suka faɗa dan tsabar taurin kai da taurin kunne irin nasu. Sai Allah ce walau tara, ina ma za ka hango abin da zai faru, ina ma za a hasko maka majigi na abin da zai faru a kiyama. Idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, yayin da azzalimai aka dakatar da su a wurin Ubangiji. Yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sashi na mayarwa da sashi jawabi, sashi na mayarwa da sashi zance. Yaqulu allazina stud'ifu, waɗanda aka raunana tunaninsu aka kaskantar da su, imma bayan sarki, imma muridan shehi, imma dukkan wani wanda aka rena masa tunani, aka rena masa hankali, aka kawo masa bid'a yana yi, aka kautar da shi daga sunnar annabi. Irin waɗanda aka raunana su, zaka ji sun faɗa lillazina stakbaru, ga waɗanda suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, za su ce wa shugabanninsu kenan, laula antum, wallahi wani ba dan ku ba, lakunna mu'minin, da mun yi imani. Ku ne kuka hana mu imani, ku ne kuka katangance mu, kuka hana mu fahimci gaskiya, kuka ce kar mu saurari kowa sai ku. Mun ba ku amanar kawunan mu kan cewa za ku ɗora ma kan qala Allahu qala Rasulullahi. Wannan shine abin da suka faɗa, tsammanin su hakan za su kuɓutar da su. Su kuma ba za su ƙyale ba, su ma za su ba da jawabi, za su ce me?
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kan karɓan gaskiya ɗin, su manyan shugabannin kenan, sun san gaskiya ce amma sun yi girman kai ba za su karɓa ba. Sai su faɗa lillazina stud'ifu, dangane da masu raunin waɗanda aka rauna da tunaninsu ko hankalinsu, sai su ce da su anahnu sadadnakum anil huda, a yanzu mu ne ma muka kautar da ku daga barin gaskiya. Iz ja'akum, lokacin da gaskiya ta zo, ba da iz ja'akum, bayan gaskiya ta zo muku, bal kuntum mujrimin, dama can ku masu laifi ne, amma mu muka hana ku, mu muka ce kar ku bi gaskiya. Yaushe ne muka faɗa muka ce kar ku bi gaskiya da wannan jimlar da wannan dirin kalmomin? Yaushe muka faɗa? Da haka za su kare kansu. To sai su ce
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wa qala allazina stud'ifu, su mabiya da aka raunana su suka ji sun faɗa lil ladzina istakbaru, dangane da wanda suka yi girman kai, su ce da su bal makrul laili wan nahari, ai abin da ya faru makircin dare da rana ne irin naku. Da safe ga abin da za ku faɗa mana, in dare yayi ga abin da za ku ce, ko hana mu sakat. Makru a larabci shine al-ihtiyal wal khadi'a. Akan ce makara bi fulan yamkuru bihi, ana nufin ihtalahu wa khada'ahu. Wato makirci shine yaudara ko kace dabara. Bal makarul laili, an yi idafa ɗinsa zuwa ga laili, wato saboda an goge harafi na zarf ɗin da ke nuna zarfiya. Bal makarukum alladhi taqumuna bihi bil laili wan nahari, ai abin da ya halakar da mu ya ja mu barna shine makircin ku da dabaru da kuke ta mana da wayo, kun ki faɗa mana gaskiya, sai kwane kwane kuna ta mana dabara bil laili wan nahari, dare da rana. Iz ta'muruna an nakfura billahi, kuna ta umarta mu kafirce mu Ubangiji, mu bijire masa, wa naj'al lahu andada, mu sanya masa kishiya da hujjar wasila da hujjar kama kafa ko tawassuli. Wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab, Ubangiji ce wa asarrun nadamata, su dukan sun riga sun bayyanar da nadaman su. Asarru yana cikin af'alul addat, abin.
Da ake nufi da af'al al-adad a larabce, kalmar da za ta nuna ma'anarta da kishiyarta kuma. Dan asarru yana zuwa da ma'anar sun sirranta, yana zuwa kuma da ma'anar sun bayyana, yana zuwa da ma'anar ikhfa al-ibda kenan. Wa asarrun nadamata, da haka sun bayyanar da nadama su a randan asarari, su mabiyan da waɗanda aka bi, lamma ra'awul azab, yayin da suka ga azaba. Allah ce waja'alna al-aghlala, za mu sanya mari. Al-aghlal galibi malaman Hausa suna fassara shi da mari, to amma kuma mari galibi a kafa ake daura shi, wanda su al-ghillu a larabce ba a cewa abu gillu sai dukkan wani madauri da ya kamo hannu ya hada da wuya, ko ya kamo kafa ya hada da wuya ya daure. Daurin butar malam kenan. Ai wannan kan duk wanda aka wannan daurin ai ba zai kai labari ba. Yu'rafu al-mujrimuna fi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, a kamo kafa a hada da nan kai a daure kenan. Ja'alna al-aghlala, kaga wato kafin a jefa mutum cikin wuta kenan fa za a yi masa wannan daurin. A'azana Allahu wa ajarna. Sai mu sanya marifi a anaqil ladzina kafaru, a wuyayen waɗanda suka kafirta, a wuyan su kenan. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin ana musu sakamako in ba abin da suka aikata ba? To wannan aya fa duk da cewa kashin bayan wanda take magana kansu kafiran Makka waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma dukkan malaman tafsiri sun yi ittifaki, duk malaman usul fiqh sun yadda in banda wani ɓangare daga cikin mazhabar Shafi'iyya akan cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda za a lura faɗin ma'anar ayoyin ba suwa ayat ta sauka akan su ba. Abin nufi waɗanda ayat ta sauka a kansu su ne farkon ajin farko a cikin wannan ayar, banda su duk wanda ya maimaita aiki irin nasu har ya zuwa ranar tashin kiyama shi ma ya shiga cikin ayar. Dan kar wani ce yaya aya wadda ta sauka akan kafirai amma kana magana kan waɗansu mutane matakar abin da suke shirka ko bid'a amma suna furta kalmar shahada da bakin su. Nau'in aikin ake kallo ba waye yayi shi ba. Qur'ani baya sa suna illa nadiran. Duk kafiran Makka ɗin nan manya manya wa aka ambata in ba Abu Lahab ba? Amma Abu Jahal ba ambace shi ba cikin Qur'ani. Utba ibn Rabi'a da Shayba ibn Rabi'a, An-Nadr bin al-Harith ba wanda aka ambata. As bin Wa'il ba wanda aka ambata, tare da cewa ga irin ta'addancin su. Ashe siffar ake kawowa dan ta zama riga, duk wanda ya sa ta masa daidai shi ma ya shiga ciki kenan. To kuma galibi abin da sako ga muna matsa lamba dangane da ɗariƙun sufanci, wallahi ba dan komai ba dan ƙoƙarin fahimtar da mutane. Dan abin da sufayen farko suka gina sufanci a kai, kamar yadda na faɗa, irin su Muhammad ibn, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri ko Sahal bin Abdullah Tustari ko Abdul Qadir al-Jilani, wallahi ba kansu sufayen yau suke ba. Waɗancan sufayen gaba ɗaya kan Qur'ani da hadisi suke. Me yasa ake sai musu sufaye rigar auduga da suke sawa dan gudun duniya? Amma sufayen baya da suka zo sai suka bambance ma, suka ce akwai shari'a akwai hakika, suka ce akwai ilimin baɗini akwai ilimin zahiri. Ku nan ba ku da su da yawa ko suna sirrantawa, amma mu da muke da su da yawa mun san me suke faɗa. Suna da'awar matsayi sama da na annabi. Zaka ji wali ya tashi ya ce khudna baharan waqafatil anbiya'u bi sahilihi, mun shiga cikin wani tekun da annabawa ma a gaba suka tsaya ba su isa su shiga ba. Me yake nuna wannan? Ka faɗi wannan kuma a ce duk karama ce, in ka ce ba haka ba sai a ce baka san waliyan Allah. Wane ne za a ce ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye kai waye kamar ka? Waye san asali ya naka? Waye sami irin yabanka? Tunda Allah ya yabe ka, duka wanda ya ki kama ya gaba, ko wanda ya takara da kai, ballantana wanda ya ce ya ki ka. Haka matsayi yake na annaba, sai wani ya zo ce ya abin da su, to sai su ba mutum rufe, sai a ce ko da kaga babban malami na barna irin kaza, shi malami ne, ya san yadda zai yi fita. Ko kuma a ce wai idan ka da ya gani, amma a hakika ba haka al'amarin yake ba. Saboda akwai ilimin hakika, akwai ilimin shari'a su a tattare da su. Haka wani yake cewa ya rubba jauhari sirrin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya abudul wasana walastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma ya'tunahu hasana. Yace akwai wani sirri a wurin su, wai su sufaye suna da wani sirri da za su bayyana shi, wai da an ce masa bautar gunki ki, wai da waɗansu musulmi ma sun halatta da jininsa, da zai bayyana sirrin, to ba zai bayyana ba. To ya bayyana mana miji.
To haka duk waɗannan maganganu suke, kuma suna nan ko cikin Jawahirul Ma'ani, ko cikin Yaqutatul Farida, ko cikin Ad-Durratul Kharida sharhin Yaqutatul Farida, ko cikin Ifadatul Ahmadiyya. Duk wanda yake karanta littafan sufanci ya san wannan. To shi yasa muka ce dukkan wani littafi bayan littafin Allah yake, dukkan wani littafi bayan Bukhari, bayan Muslim, bayan Abu Dawud, bayan Nasa'i, bayan Tirmidhi, bayan Ibn Majah yake, bayan Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal yake, bayan Muwatta yake na Imam Malik. A bautar da mutane da waɗannan, a koyar da su su tukuna. Yaya mutane ba su san ayoyin Qur'ani ba su san hadisin Bukhari ba, za a koyar da su sufanci? Kai musu adalci? Ba kai musu adalci ba. Me annabi ya koyar? Tasawufanci ya koyar ko Qur'ani ko hadisi? Abinda annabi ya koyar Qur'ani da hadisi. To wannan ita ce gaskiyar da ba ta karɓan canji. A koyar da mutane Qur'ani da hadisi bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambayar farko yana cewa dangane da faɗin Allah ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ta yaya za a kira Allah da waɗannan sunaye? Dan na ji waɗansu malamai na fassara cewa ma'anar fad'uhu biha sai ka ce Allah Allah Allah, ko kuma ya latifu ya latifu ya latifu, ko ya rahmanu ya rahmanu ya rahmanu. Dan idan kayi haka shine kayi aiki da wannan ayar. Ubangiji ya faɗa cikin wannan aya da ke cikin suratul Araf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzuna ma kanu ya'malun. Allah na da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su, ku ƙyale waɗanda suke yin shishigi ko suke kaucewa gaskiya cikin lamarin sunayen Allah, wannan Allah zai musu sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. To idan ba manta ba, na sha faɗa mana cewa addu'a ya kasu kashi biyu, akwai du'a'u ibada, akwai kuma du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine kiran Allah da waɗansu lafuzza dan yabansa ba don roƙon wani abu wurinsa ba, kamar su la ilaha illallah wa da la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, kamar su subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, kamar su la hawla wala quwwata illa billah, kamar su subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan duk ana kiransa da suna addu'a, amma du'a bi ma'anar ibada, addu'a da ma'anar ibada, domin waɗannan lafuzza yaban Allah suke yi da tsarkake shi daga dukkan wata tawaya da siffanta shi da dukkan wata kamala, amma ciki ba abin da mutum ya roka. To irin wannan ana kiransa da suna du'a. Du'a kashi na biyu shine du'a'u mas'ala, abin da ya shafi roko, kamar mutum ya roki wadata, kamar mutum ya roki haihuwa, kamar mutum ya roki gafara, kamar mutum ya roki rahama, jin kai da sauran al'amura. Kaga duk wannan roko ne. To wannan shine ake kira du'a'u mas'ala. To wannan aya Allah ce walillahi al-asma'ul husna, Allah na da sunaye mafiya kyawu, fad'uhu biha, ku roke shi da su. Kaga zai iya ɗaukar ma'anan fad'uhu biha, ku bautata mishi da su, sai zanto du'a'u ibada ake nufi, ko fad'uhu biha, ku roke shi da su, sai zanto ma'anan du'a'u mas'ala ake nufi. To yaya za ka yi kai daidai ka yi aiki da sunna cikin wannan ayar, ka yi aiki da ita ba tare da kayi kuskuren fassara ba? Idan roƙo za ka yi da wannan aya, abin nufi sai ka karanta wani suna cikin sunayen Allah, sai ka ce ya Allah bismikallahu, ko bismikar Rahman farhamni, ko bismikal ghafur faghfirli, ko bismikar Razzaq farzuqni. Ya Allah dan sunanka ar-razzaq ba na arziki, ya Allah dan sunanka ar-rahim ba na rahama, ya Allah dan sunanka al-ghafur imun gafara, ya Allah dan sunanka al-aziz ka ƙarfafa ni. Kaga wannan ya zama kayi ne du'a'u mas'ala, ka roki Allah da wannan sunan, kayi tawassuli, sai ya zanto ma'anar du'a din a nan tawassuli da wannan sunan. Kun fahimci wannan da kyau? Idan kuma za ka yi du'a ibada da shi, wato addu'a da ta ƙunshi roƙo da wato wannan addu'a da ta ƙunshi ibada da daga cikin waɗannan sunayen, To shine karanta su yadda suke a cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Duk wanda ya karanta huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim, huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Kaga nan adadi ne na sunayen asma'ullahi husna. To amma da ya karanta su me yake nufi? Yana nufin tilawan Qur'ani, yana nufin neman lada. Kaga ya zama du'a ibada dan ba wani abu ya roka ba. In bayan ya kammala ya ce Allah albarkacin abin da na karanta na sunayen nan naka na zancen ka na Qur'ani biya mun buƙata kaza, to ya hada abu biyu, yayi du'a ibada da su kuma yayi du'a mas'ala da su. To wannan shine dace da sunna. Amma kawai dan wannan aya ta zo sai ka zo ka ce Allahu Allahu Allahu, kana nufin kai du'a ibada da wannan ko kai du'a mas'ala da wannan ko alama wannan, ka saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da muka faɗa cikin ansan mu muna da dalilai cikin Qur'ani ko hadisi da suka tabbatar da shi. Amma maganar ka cewa Allahu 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 ko ya Latifu ya Latifu ya Latifu, wannan baka da dalili ko cikin Qur'ani ko hadisi. Ita kuma ibada ba wai cewa ake ganin dama ba bari in yi haka ya dace, a'a ya shari'a ta ce ayi. Yaso da dama kwakwalwarka na tunanin abu ya dace ka samu shari'a kuma ta ce bai dace ba. Kaga nan sai ka dakatar da kwakwalwarka gefe guda ka ba abin da shari'ar musulunci ta ce. Da haka shine abin da ya kamata dai mutum ya gino a kai. Kuma ba wanda zai ce wannan aya ta sauka ga annabi, annabi bai taɓa yin aiki da ita ba, ko sahabbansa ba su taɓa yin aiki da ita ba, har annabin ya kaura har sahabbai suka kaura ba su taɓa yin aiki da ita ba. To kaga idan muka ce mu koma zuwa ga tarihin annabin da tarihin sahabbai, mu gano tsakanin wannan fassarar da muka faɗa da fassarar abin da aka rubuto cikin tambaya wacce ce wadda take daidai, to na tabbatar cewa fassarar da muka faɗa ita ce take da goyon bayan maganar annabin kansa da aikinsa da ayyukan sahabbai. Amma wannan fassara da aka kawo ta Allahu Allahu ko ya Latifu ya Latifu ba ta da goyon bayan ko da aikin sahabi guda ɗaya. In ba haka ba kuma duk littattafai nan a zuba a gaban mu, Bukhari na nan, Muslim na nan, Abu Dawud na nan, Tirmidhi na nan. In maganganun sahabbai kake so, ba littafin hadisi da ke tara maganganun sahabbai irin littafin Al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani ko Al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Wannan fa'ida ce ɗaliban ilimi su riƙe ta. Duk wanda yake neman aqwalus sahaba kan wata mas'ala ta addini ya koma zuwa ga wannan musannafat din, musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani ko musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba ko littafin Al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm Az-Zahiri. Duk wannan su suka fi kowa tara maganganun sahabbai ko tabi'ai da fatawoyinsu kan mas'aloli na addini. To mu koma mu ga waye ya fassara wannan ayar da wannan batun. In mun gani sai mu duba sanadin mu ga ya inganta zuwa gare shi ko bai inganta ba. To wannan shine ilimi. Ilimi ba dabo ba ne ba, ilimi ko ba asiri ba ne, abu ne a fili ta yadda kowa zai ce ga hujja kawo zo a karanta a gani. Allah ganar da mu. Sannan yake cewa wai akwai wani mutum almajirai suna karatu a gidansa sai yake musu tsawa yana cewa ku daina yin wannan karatun, karatun kuɗin nan baya da wani amfani, ya hana ni sakat. Me munin wannan kalmar? Wannan kalma kan mummuna ce. Duk mutumin da ake karatu kusa da gidansa ko ya ajiye almajirai a gidansa suna karatun Qur'ani, ai takaici ne ka ce wai Qur'ani ya matsanta maka. Wani irin imani kake da shi har Qur'ani ya dame ka? Wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. Duk wanda yake wannan ya tabbatar kuskure yayi, sai ya ƙoƙarin ya tuba zuwa ga Allah, ya istighfari, Allah ya yafe masa. Kawai abin da aka ce shine idan mutum na jin barci ko na lokacin hutunsa, kai kuma kar ka je daidai inda yake kace dole sai kai masa karatu. Amma ba lokacin barci ba, ba lokacin hutu ba, ai kai albarka ne ma ka saurari alqur'ani, albarka ne ka samu wanda zai karantar da Qur'ani a gidanka, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Amma kai mai karatu ko ba ce ba ka je ka matsanta mutane daidai inda suke wurin hutunsu, kowa ya riƙe daidai matsayinsa. Allah ganar da mu. Wannan kuma yake cewa akwai mutanen da suke cewa su Ahlus sunna ne, amma kuma zaka ga dandanan suna gaggawar wato zaka kuma suna zuwa wajen ko mai bokanci. Wannan ba Ahlus sunna ba ne ba kenan. Domin duk Ahlus sunna ba zai je wurin boka ko kuma dan duba ba ko malamin duba. Dan manzo Allah ce duk wanda ya je wurin malamin duba ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. A wani hadisin ya ce duk wanda ya je wurin malamin duba ko boka ya tambaye shi wani abu ya gaskata hito ya kafircewa abin da aka sokarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abu ne mai hadari ƙwarai da gaske. Domin shi malamin duba ko kowa yake da Allah cikin abin da Allah ne kaɗai yake banta da shi shine ilimin gaibu.
Wani mutum ne da yake nema ya allantar da kansa, sai ya zanto zuwa wurinsa kamar ka ɗaure masa gindi ya zama Allah kenan. To wannan shine hatsarin da ke ciki. Da haka lalle a kiyaye zuwa wajen wato abin nan bokaye. Wannan kuma wata takarda ce da ake cewa an sha yaɗa ta ko da Turanci ko da Hausa sama da shekaru 20, cewa wani limamin Madina mai suna Sheikh Ahmad wai shine ya faɗe ta cewa ya yi mafarki an nuna masa a wani dare wajen mutum dubu nawa sun mutu. To amma ga wannan takardar, duk wanda ya raba ta a arzikinsa zai yadu, zai yi kaza, zai kaza, dukkan wanda ya wulakantar da ita kuma zai talauce. Ina jin kun sha jin labarinta da Turanci da abin nan, kuma cewa wai duk wanda ya yaga ta, wai wani ya taba zuwa ya raba ta kwafi, ya yi photostat ya raba, ya samu arziki. Wani kuma an taɓa bashi ita sai ya ninke sai ya sa a cikin durowa ɗinsa, shi kuma sai ya mutu. Da haka dai ana razanar da duk wanda takardar ta je hannunsa ya yi ƙoƙari ya photostat ya raba don ya samu arziki. In ba haka ba kuma in ya wulaƙanta ta, to nan take zai faɗi ya mutu ko kuma zai talauce a neme shi a rasa. Kun ganta fa, ita ce wannan. Kun gani, ita ce wannan, ita ce wannan. To ita ce wai duk wanda ya yaga ba zai kai labari ba. Duk kare ne marasa amfani. Allah gane da mu gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.